Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na uku. An watse daga zaman makokin Inna, 'yan uwa da abokan arziki duk suka watse, aka bar mu daga mu sai mu a gidanmu. Ina nufin daga babana sai ni sai ko Yaya Dija da take nan bata koma ɗakinta ba. Muna zaune gaban babanmu ni da Yaya Dija da take tashe da tsohon cikinta. In ban da kuka babu abin da take yi. Ni kam na yi kukan na gaji na bari, wataƙila don ban gama fahimta ba ko gama gane girman abin da ya same ni shi ya sa na haƙura da kuka na koma zare ido. To, yaya za a yi, ai sai haƙuri kawai. Ita kam ai ta huta, wajen haihuwa ta rasu, banda haka kowa alherinta yake faɗa. Dubi kuma irin mutanen da ta samu, ki yi haƙuri kawai ki bar kukan mu yi ta addu'a. Ubangiji ya gafarta mata. Muka ce amin. Duk da haƙurin da babana ke ta bayarwa na mu yi haƙuri. Sau biyu ina ganin shi ya ɓuya a ɗakin shi yana nashi kukan. Ran nan da safe Yaya Ibrahim ya zo gaishe mu. Dama kuma tun da aka watse zaman makokin bai taɓa fashin zuwa gaisuwar ba. Suna gama gaisawa da babana ya ta sa mishi albarka. Da zai tafi kuwa sai ya ce mishi, in ka taso daga kasuwar ka biyo ta nan ka tafi da matarka. Ta je gida ta huta a ɗakinta sai ka yi ta haƙuri da ita. Ya ce to baba. Ya yi mishi godiya ya tashi ya fita. Ran nan da yamma Yaya Dija ta koma ɗakinta. Ba a wani daɗe ba kuwa ta haihu, 'ya mace ta haifa. Yaya Ibrahim ya sanya mata sunan innarmu, daga mu har babanmu muka yi murnar alherin da ya yi mana. Baba Sumaye ce ta je ta zauna mata ta yi mata biƙi har ta yi 40. Saboda Yaya Ibrahim da iyayen shi sun ƙi yarda da dawowarta gida, suka ce tunda babu Inna to me za ta dawo gida kuma ta yi? Sannu a hankali sai mutuwar Inna ta rinƙa shigar mu tana ratsa tsoka da ƙashi da ɓargo da zukatanmu. Gaba ɗaya ta muƙurƙusa mu ta canza mu daga yanayin da duk muke. Tun ma dai ba Baba ba. A farkon al'amarin ni kam ma gani na rinƙa yi tamkar ƙarya ne tana can asibitin ne kawai. Wata rana za ta dawo. Wani lokaci kuma in rinƙa jin tamkar wani mummunan mafarki ne da zan farka in ga al'amarin ya sauya, inda duk abin ba haka ba ne, amma ina. Sannu a hankali sai kwanakin suka fara tafiya. Daga ɗaya har aka je uku aka yi bakwai har aka yi kwana 40. Ban ga Inna ta dawo ba. Babu ita babu dalilinta. Sai dai 'yan uwanta da abokanan arzikinta su ɗan zagayo su duba mu a duk sanda za su tafi, kuma haƙuri ne dai suke ba mu. Tare da faɗin Ubangiji ya ji ƙan Ramatu da rahamarsa, ya kuma sa alherinta ya bi ta. Amma ita kam shiru kake ji. Wannan shi ne abin da ya fi komai ba ni tsoro. A wannan lokacin sai na zama babu abin da na fi so irin in zauna in yi ta kuka. Saboda na riga na fidda ran sake ganinta tunda ban taɓa ganin ran da ta yi tafiyar da ta wuni ta kwana ba tare da ta sa ni a gaba ta tafi da ni ba. In ban da kewarta da kaɗaici babu abin da ya fi komai damuna. Ko'ina ya yi min faɗi. Gani nake tamkar ni kaɗai ce a raye. Babu wani abin da nake ji in ji na gani balle in ji daɗin shi in tsaya bayani. Na kewar da Inna ta bar mu a ciki ma to, na ɓata bakina ne, na kuma san duk yadda na kai da jin wani abu kan rasa ta da aka yi to babana ya fi ni. Illa iyaka dai kawai shi baya cewa komai. In ba ni na yi mishi maganar ta ba, baya yi mini. In na cika kawo mishi zancen ta ma sai ya ce min yawaita yi mata addu'a zai fi yawaita hirarta amfani. In ce mishi to. Tun da Inna ta rasu ba mu taɓa ɗora tukunya a gidanmu da sunan yin girki ba. Baba Sumaye ke sanya mana abincin rana da dare kamar yadda ta rinƙa yi sanda innarmu ke rashin lafiya. Abin karyawa kuwa sayo mana nake yi, wata rana koko da ƙosai, wata rana waina da miya, wata rana shayi da burodi. Kullum dai ni babana yake tambaya me nake so. In gaya mishi ya ce in je inda kuɗin suke in ɗauko in je in saya. In na tashi kan in dawo sai in samu ya yi sharar tsakar gidan da kicin har da wankin bayan gida. Muna gama karyawar sai in tattara kwanukan da muka yi amfani da su in wanke su in kife. In juya ruwan wanka in je in yi. Innata ma mace ce mai matuƙar tsafta. Don haka har bayan ba ta nan ɗin ma ba ma iya barin gidanmu da datti. Kullum ka shigo tsaf za ka gan shi, ƙamshin turarenta ne dai a yanzu babu shi a gidan. Gidanmu gida ne na jama'a kafin rasuwar Inna, amma a yanzu da ba ta nan wuni muke a ciki babu wanda ya leƙo mu. Har yaran ma sun daina zuwa, don gara-gara ma Mansur jifa-jifa yakan shigo ya gaida babana, ni kuma ya kawo min ɗan wani abin lasawa. Don haka ni ma ban cika zama cikin gidan ba, in Jumare tana nan, in shiga gidan Baba Sumaye, in ba ta nan in je wajen babana in taya shi sai da kayan shi.
Sai ya taso in ɗebo mishi kwanduna mu dawo gida. In shiga wurin Baba Sumaye in karɓo mana abincinmu mu zauna mu ci tare a kwano ɗaya ni da shi. A duk ranar Juma'a kuma yakan sa ni in shirya in je in gaida dangin innata, mafi yawanci na fi zuwa gidan Yakumbo Halima, wacce ita ce 'yar inna da take bi. In na je wurinta wannan Juma'ar sai wata Juma'ar kuma in je wajen Yaya Dija. Babana yana mutunta Yakumbo saboda sona da take yi. Sai dai duk da haka bai yarda ya ba ta riƙona ba duk da har turowa ta yi a roƙar mata shi ya ba ta ni. Sai ya ce a ba ta haƙuri, ga ni nan dai a tsakani, ai duk na ishe su. Tun da Yaya Dija ta yi 40 kusan duk sati sai ta zo gidanmu sau biyu. In za ta zo kuma takan zo mana da lafiyayyiyar miya wacce take yi mana da naman kaji ko kayan cikin saniya. Wata ran har ta kirɓo mana sakwara. Wai mijinta ne yake yin cefanen ya ce ta yi ta kawo mana mu rinƙa ajiyewa ko biredi ma rinƙa ci da ita. Shi ma zuwan shi biyu wurin babana kan maganar ya ba su ni. Ya kalle shi ya murmushi ya ce, to in ba ku ita Ibrahim kai da matarka ga kuma 'yarku. Sai in ƙara muku da ita ni fa, in zauna ni kaɗai? Ai ba zan iya ba. Sarakuta mai daɗi babana yake yi da Ibrahim, da kawai ya mai da shi ɗa saboda ya yi sa'a shi ma Ibrahim ɗin mutumin kirki ne, ga sanin darajar sarakuta. Don haka Baba yana son shi yana kuma son ɗiyar shi da ya yi wa innarmu takwara da ita. Ba kaɗan ba, har ma sai ya yi mata laƙani yake kiranta da suna. Ran nan ina jin babana yana cewa, Ibrahim, don ka gaya wa Dija ta daina zirga-zirga da yarinyar nan a kan hanya tana ɗibar mata sanyi. Ya ɗan yi murmushi cikin girmamawa ya ce, ai ba komai Baba. Babana ya ce a'a ta zauna a ɗakinta kawai. Zuwan nata ba wani daɗi ne da shi ba tunda maimakon ta zo a yi wata magana da ita, sai ta zo ta wuni tana kuka, gara ta haƙura kawai ta zauna a ɗakinta. Ya ce to Baba, ya tashi ya tafi. Tun daga nan sai ya zama ƙannen shi ne suka kawo mana duk wani abin da za su aiko mana da shi. Ita kuwa ta koma zuwa jifa-jifa. Inna ta rasu ne cikin watan Jumada Thani. Sannu a hankali sai ga mun iso cikin watan Sha'aban. Har shi ma ya kusa zuwa ƙarshe mutane sai shirye-shirye da ɗokin isowar Ramadan suke yi. Mu kam a gidanmu ba a shirin komai. Da Inna tana nan, da mu ma muna nan muna ta shirye-shiryen abin da zuciyarta take so ta gaya min kenan. Sai dai ban gaya wa babana ba saboda yawan ce min da yake yi mata addu'a ya fi yawan hirarta amfani. Ana gobe za a fara azumi babana ya bani shuga mudu bibbiyu da madara Peak dozin ɗai-ɗai. Ya sa ni na bi yayun Inna mata da ke gidan aurensu na kai wa kowacce nata. Na gidan babanta kuwa shi da kanshi ya je ya kai musu, haka nan gidan Baba Hoɗijo. Yaya Dija kuma mu ma ta aiko mana da abubuwa masu yawa kala-kala kuma masu daɗi na kamun azumi. Washegari kuwa mai alfarma Sarkin Musulmai ya ba da sanarwar ganin watan Ramadana mai albarka. Don ɗaukacin musulmai maza da mata suka yi niyyar ɗaukar azumi. Sanda Inna ke raye, nakan yi azumin amma ba mai yawa ba. Ban san dalili ba a wannan lokacin sai babana ya ƙi yarda sai da na yi ta yi mishi kuka ya bar ni na ɗauka. Har watan ya kai 20 kuwa ban yi abin da ya fi guda bakwai ba. Shiga goman ƙarshe da aka yi ne ya nuna gabatowar sallah ƙarama. Daga ko'ina sai aiken kayan sallah ake yi min dangin Inna maza da mata. Zai wuya a ce ga wanda bai yi min ba, sai dai kawai na wani ya fi na wani. Haka ƙawayen Inna da iyayen 'ya'yan da ta saba yi wa kitso, sallah da lalle kyauta. Baba Sumaye ma Yaya Dija da mijinta kam ba a maganar su. Ga kuma Yakumbo, babana ya tara kayan a gaban shi yana dubawa. Idanuwan shi suka cicciko da hawaye ya ce wannan duk arzikin Ramatu ne. Ubangiji ya gafarta mata. Na ce mishi amin Baba. Mun wayi gari a gidanmu ranar sallah kamar yadda ta kasance a gidajen sauran musulmai baki ɗaya. Sai dai mu kam maimakon walwala da farin ciki irin na sallah, samun kanmu muka yi cikin matsananciyar kewa. Mutuwar Inna ta zamo mana sabuwa saboda ganin babu kowa cikin kicin ɗin gidanmu. Da yanzu tana nan tana fama da cincirindon yaran da ke karɓar abincin sallah a ƙofar kicin ɗinta. Wanda yawanci burabuskon gero take yi da miyar yakuwa saboda shi ne mafi soyuwar abinci a wurin babana. Sai kuma ta yi Masar shinkafa da miya don rabona sosai da sosai. Wanda ni za ta yi ta aika ina miƙawa, sai waɗanda suka san da burabuskon nata ne za ka ji suna aiko ni. Ki gaya wa Ramatu, ta fasan min burabuskon nan ina so, in ce musu to. Yau kicin ɗinmu shiru babu kowa a cikin shi. Na shiga cikin shi har na gaji ina ganin kamar zan ganta a mazauninta ban ganta ba.
Babu ita babu dalilinta. Ga fa kwanukan abinci nan an tara mana, zo ki zaɓar mana wanda za mu ci ki fitar da saura ki samu masu ci ki ba su. Don kar ya lalace. Na yi maza na ce to Baba. Na zo na dudduba na ɗauko kwanon Yakumbo, tuwon shinkafa ne miyar kuka da man shanu da yaji. Ga kuma naman da na yi zaton na talo-talo ne a ciki. Na ce mu ci wannan Baba, ga kuma masa da miya. Mansur ya kawo, na Yaya Dija. Ƙwan doya ne da cincin mai nama da gasasshiyar kaza. Sai miya a wani kwano, su na adana mana sauran zan fitar in bai wa yaran da suke so. Ya ce to duk da lodin kayan sallar da ke gare shi ni ban wani yi kwalliya ba. Bayan wankan da na yi sai da babana ya ce min to gyara jikinki mana, ki yi kwalliya kamar sauran yara, sannan na je na yi. Na yi kyau ba kaɗan ba, ga kitsona da Baba Samaye ta sa aka yi min sun sauka har kafaɗata. Na shiga gidan ta ga kwalliyata ta kuma aike ni gidan su Jumare na kai musu abincin da ta yi. Har da gidan Yakumbo saboda mu'amala sosai suke yi a tsakaninsu. Kwalliyar sallah sosai na rinƙa yi muka tafi yawon sallah ni da Jumare, wacce take ganin ita ɗin budurwa ce tunda 'yan mata a wancan lokacin 14 ne 15, in an yi tsanani 16, wacce ta makara sosai 17. Har gidan zu Jumare ta kai mu muka kuma samu goron sallah. Sai wajen dangi da kuma masu son Jumare. Tun sanda innata ta rasu ban sake zuwa makarantar boko ba ko kuma ta Alƙur'ani. Ina zaune ne kawai a gida ba na komai tamkar dai a ce daga ni har baban nawa mancewa muka yi da ana zuwa makarantar sallah da sati guda. Ina tare da babana, labarin yawon sallar mu da Jumare nake ba shi. Yana jinjina kai cikin yanayi na nuna alamar murna da gamsuwa. Don dai ya ƙara min jin daɗi da na gama sai ya kalle ni ya ce min, gobe kuma ina za ku kenan? Na yi dariya na ce babu, ai hidimar sallah ta ƙare. Tunda yau sallah na da kwana 7. Ya sake kallo na, ai kuwa dai haka ne hidimar sallah ta ƙare kenan. Na ce i baba. Ya ce to ai ina ganin sai ki yi shiri ki soma zuwa makarantarki. Kin ga kin daɗe ba ki je ba, in ma kin ga ba za ki ba to bokon shi kenan, amma ta allo kam da ta asuba sai ki rinƙa zuwa. Na sake ce mishi to baba. Jimawa can ya sake kallo na cikin natsuwa. Ni a ta bokon aji nawa kike ne? A wancan lokacin da ba a cika sanya yara a makaranta kafin cikarsu shekaru 7 ba, saboda bin ƙa'idar hannun dama ya taɓa kunnen hagu kafin a ɗauki yaro a makaranta. Sai na ce mishi aji 3. Ya maza ya ce a'a ashe ma kin fara nisa, ina ganin har ita sai ki koma, don ki samu ki gama aji shidan ki koyi karatu da rubutu da ɗan turancin kai yara asibiti. Ban amsa ba saboda jin nauyi a dalilin gane inda maganar tashi ta dosa. Iyaka dai na yi shiru, don komawa kan karatuna da na bari ni ma ya fi min. To masu saurare.